Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan sabon rahoto. Barkanmu da kuma ƙoƙari da himma da ake ta fama da addu'o'i. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa mu yi sallah lafiya, mu gama lafiya, kuma ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Update, update, update. Wannan rahoto da muke tafe da shi shine yadda asirin, ko mu ce mai za mu kira da abin asiri, ya kamata mu ce asirin ƙasar Isra'ila, inda Allah ya ƙara tona musu shi, wato wajen amfani da shigo da manya-manyan makamai a ɓoye domin yaƙar ƙasar Iran, inda muka yi wa Allah godiya da ya ba ma ƙasar Belgium da nasarar kama waɗannan jiragen, manya-manyan jirage wanda aka ciko su da mugayen makamai. Ba fa ko'ina suka hara ba, sun hari ƙasar Isra'ila ne domin taimaka mata. To, abin tambaya a nan, daga wace ƙasa aka samu wannan a taimakon makaman da za a kai ƙasar Isra'ila? Wato amsar ita ce daga ƙasar Birtaniya. Alhamdulillah, ƙasar Belgium ta ƙara da ikirarin cewar ta ƙwace waɗannan makamai, ba wanda za ta ba da, kuma ba wanda isa ce zai zo ya karɓi wannan makamai. Saboda haka mu abin farin ciki ne a gare mu musulman duniya, kuma musamman magoya bayan ƙasar Iran. Abin da ke faruwa shine sun tausaya ma ƙasar Iran, musamman ma irin yadda suke farmakar ƙananan yara, wato ƙananan yara na Iran da sauransu. Shine suka ce ba za su goyi bayan aje a yi wannan ta'addancin da su ba. Kada ku manta fa cewar ƙasar Birtaniya ƙasa ce da take da tsananin goyon bayan ƙasar Isra'ila, kuma tana da ƙarfi sosai. Amma duk da haka ƙasar Belgium ta daki ƙirji ta ce Allamfur ba za a yi haka da ita ba. Kuma fa ita ma ƙasar Belgium ɗin ƙasar Yahudawa ce, amma Bayahude ma yakan iya tausaya ma musulmai duba da suna da kyakkyawar zuciya. So alhamdulillah, wannan update ya mana daɗi, matuƙar daɗi. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara kare mana imaninmu, ya kare mana addininmu, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ɗaukaka musulunci akan kafirci a duk inda kafirai suke. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai kuma cikin update na gaba, inda za ku ji wani rahoto na musamman da ya fito daga ƙasar Amurka, inda wani ministan Amurka ya fito ya yi magana, ya yi bayani, matuƙar bayani, inda yake jaddada mamakinsa da ƙasar Iran. Duba da yadda da farko su suna ganin ƙasar Iran kamar ƙasa ce mara ƙarfi, amma kuma yanzu abin ya yi matuƙar ba su mamaki, sun ma kasa gane ya aka yi Iran ta yi wannan ƙarfin, kuma wanne sakaci Amurka ta yi da har ta bari ƙasar Iran ta yi wannan ƙarfi. Allah sarki, ba su san cewar iko ba ne na Ubangiji. Kuma wani lokaci aiki aka yi a ɓoye sannan suka ga result yanzu. Wato ba wai irin komai kai samu kamar fito duniya ka ce kaza, na ƙera makami kaza, na samu daloli, za a yi kaza, muna da waje kaza, sojoji kaza, waye kaza kaza. A'a, na aikace abin a zuciya yake. Alhamdulillah, shine shi wannan minista abin yake matuƙar bashi mamaki, ya aka yi ƙasar Iran ta yi wannan ƙarfin. To alhamdulillah, ƙarfi dai da nasara duk ta Ubangiji ce, kuma Allah ne yake ba mu. Alhamdulillah, mun gode masa. A ci gaba da mana subscribe da like da kuma sharing domin sauran yan wasu amfana.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar Belgium dai a yau ta cika hannu da jiragen ƙasar mamaya, wato Isra'ila, har ƙwaya biyu, wanda manya-manyan jirage ne makare da bama-bamai da kuma kayayyakin fashewa da ma motocin markaba-markaba da kuma sifiyan wasu sojoji da aka sako a wannan jiragen domin yunƙurin kaiwa ƙasar mamaya agaji. Wannan jirage dai sun taso daga ƙasar Birtaniya ne, inda suka keto ta ruwan Belgium, wanda Belgium ta ƙwace jirgin, kuma ta ce in dai kayayyakin ƙasar mamaya ne ko na ƙasar America wanda za a je a taimaka wa ƙasar mamaya, to ba za su bari ba, kuma suna jiran wanda ya isa ya zo ya karɓi wannan jirgin ko kuma ya yi magana akan wannan jirgin. Jama'a, Belgium fa a Turai suke, Turawa ne, ba ma musulmai ba ne, amma a yau gashi sun tsare ruwansu, kuma sannan suna sa ido akan duk makaman, wato duk mugun shirin da ƙasar America ta yi da kuma ƙasashen Europe da suka yi wajen taimakawa ƙasar mamaya da yadda take fafatawa da ita da dakarun mai nasara da kuma ƙasar da jamhuriyar musulunci da yadda take kai kashe-kashe, inda suka ce ba za su bari ta hanyar su ko kuma ta dalilin su ko kuma ta bakin ruwan su wani jirgi na yaƙi da bama-bamai ya wuce, ya je a je ya ba da ya zo ya wuce a je a ta sauke wa yara ƙanana da mata bama-bamai ba, ba za su taɓa yadda ba. Kuma sannan suna Allah wadai da ƙasar Birtaniya da ta loda wannan tafka tafkan jirage da kuma kayakin faɗa, kai har da masu biyan sojoji wajen taimaka a ƙasar mamaya, inda kuma suka ce duk ƙasar da ta yi yunƙurin Ƙoƙarin cewa ta ba da wannan jirgin ko kuma ta sa baki akan wannan ƙwace wannan jirgin, to a shirye suke su kara da wannan ƙasashen. Jama'a, Belgium fa a yau ɗin nan gashi ta ƙwace manya-manyan jirage guda biyu a makare da makamai da jirage kuma da motocin yaƙi da ma har da masu fiyan sojoji. A yanzu haka ta ƙwace su, kuma ta ce ba za ta sake barin wasu jirage su zo su wuce ba ko a ina ne. Ta riga ta faɗi wannan, kuma za ta sa ido sosai domin ita tana so ta tsira da kanta ne da mutuncinta. Ba za a haɗa kai da ita a je a yi ta zaluntar mutane tana ji tana gani ba. Yau Belgium abin ta fito ta fata kenan, kuma ta yi Allah wadai da irin ta'addancin da ƙasar mamaya take yi a wannan yankin kenan. Ta yi Allah wadai da shi. Wa'annan ƙasashen ba musulmai ba ne, arna ne, ba musulmai ba ne, kiristoci ne majoratin su. Shugaban nasu ma arne ne, sannan kiristan ne. Sannan kuma yanzu gashi ya zo ya tare. Yau da wasu ƙasashen mu ne na musulmai wanda suke Middle East, da ƙasar su da kuɗin su da komun su za a zo a yi wannan aikin. To Ubangiji Allah sa mu dace. Alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci mai abin mamaki, kuna faɗa a baki, ita kuma tana aiwatarwa a aikace. Su faɗa suke yi a baki suna ƙarya, ita kuma a aikace take, ba ta fitowa duniya ta faɗa a baki, sai dai a kawai ta aikata. Wannan jama'a da kuke gani, a ɗazu-ɗazun nan ƙasa a jamhuriyar musulunci ta kama jirgin ƙasar American guda ɗaya. Bayan kama jirgin ƙasar mamaya guda biyu da ta yi da kuma notar da wasu da ta yi, to a yau ɗin nan ta cika hannu da jiragen ƙasar American da kuma ƙasar mamaya. Wannan daidai lokacin da dakarun jamhuriyar musulunci suka zagaye jirgin. Bayan sun zagaye jirgin, sannan kuma suka kutsa cikin shi tare da yin attack ɗin da direbobin da suke cikin jirgin gabaki ɗaya, da kuma juya akalar jirgin ya tafi bakin ruwan Hormuz, kuma an cinye shi, ƙarfi ya ci. A daidai lokacin da ake ta musayar baki, inda ƙasar America take cewa ta zagaye jamhuriyar ƙasar Iran, ta hana jiragen ta wucewa, ta kama ta, ta raunantar da sojojin jamhuriyar musulunci a baki fa, ba fa a gaske ta ba. Amma a gaske ga inda jamhuriyar musulunci take yi mata aiki, ita take kama jiragenta, ita kuma take notar da jiragenta. Kuma sannan wannan fa bai hana jiragen jamhuriyar ƙasar Iran ya wuce a daidai jiragen ƙasar America ba a daidai lokacin da ake fafatawa. A yau yau ɗin nan jirage sama da guda shida na jamhuriyar musulunci sun wuce a daidai inda a ƙasar America din take ihun cewa ta daƙile ko kuma ta hana ƙasar Iran wucewa. Amma a hakan bai hana kuma ƙasar Iran ta dinga bi tana kama jiragen su ba, da kuma umarnin cewa duk jirgin da ya kuskure ya biyo ba tare da bin umarninta ba, wato bin umarninta shine su biya haraji sannan su wuce. Idan kuma suka yi garajen wucewa ko kuma suka je suka tsaya da jiran cewa ko ƙasar America sai ta samu zaman lafiya ko kuma ce ta ƙwace bakin ruwan Hormuz sannan su zo su wuce, to fa za a dinga bin su ne ana yi musu kamun fara kamar yadda ta fara yi a yanzu. Kamar yadda ta umarci sauran jiragen cewa su fice su bar bakin ruwan Hormuz, duk wanda ba za su bi maganar ta ba kuma ba za su bi umarnin ta ba, ba buƙatar su je su tare a bakin ruwan Oman wai suna jira sai ƙasar America ta gama cin nasara sannan su zo su wuce. Inda suka buƙaci su ɓace a wajen, in ko ba su ɓace a wajen fa za su dinga bi suna kama su. Wato a yanzu dai gashi nan sun fara bi suna kama su, suna kama jirgin ƙasar America da jirgin ƙasar mamaya da kuma jiragen da ba su yi taurin kai ba, za a ba su dama su zo su wuce. To wa yake da iko da bakin ruwan Hormuz ne? Kaga mu ne kenan, mu ne kenan. Hakan bai hana a dinga rigitar da su ba. Duk jirgin American din da ya kuskuren harba makami, to ko yanzu zai tsinci kanshi a cikin ruwa, yanzu zai tsinci kanshi da ruwan bama-bamai, sannan sai ya yi ƙasa. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa. Suna yin aiki ne a taƙaice, a aikace su kuma suna yin aiki ne da baki.
A yanzu yanzu wata sabuwar dambaruwa ta sake kunno kai, inda ƙasar Isra'ila ke gabatar da sabon tunanin yunƙurin rufe babban ofishin jakadancinta a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Me ya zafi haka? Waɗansu sabbin rahotanni da kafar watsa labarai ta AFP, Associated Press, sun bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Isra'ila tana yunƙuri domin duba yiwuwar kulle babban ofishinta wanda yake birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya, ɗaya daga cikin manya-manyan ofisoshinta mafiya tsufa a duniya, biyo bayan samun takun saƙa da waɗansu ƙudurori da aka bayyana na samun cikas da kuma rashin jituwa a tsakanin ƙasashen. Waɗansu majiyoyi sun bayyana cewa wannan al'amari fa ya yi ƙamari ne sakamakon wani al'amari na harin bindiga wanda aka yi a kusa da ofishin jakadancin ƙasar na Isra'ila a yankin na birnin Istanbul, lamarin da ya janyo babban cikas da kuma duba yiwuwar sake auna waɗansu tsarika da ƙasar ke zartarwa a cikin yankunan. Wani mummunan al'amari da aka bayyana cewa ya faru a cikin watan Afrilu, lamarin da ya sanya ƙasashen shiga takun saƙa da juna. Masana harkokin siyasa da tsaro dai sun bayyana wannan al'amari a matsayin sabon abin da yake ƙara kawo taɓarɓarewar alaƙa tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar Turkiyya. Musamman kuma a lokacin da aka bayyana cewa ana ci gaba da samun ɓarkewar rikice-rikice a yankin na Gabas Tsakiya. A shekarun baya dai, ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Isra'ila sun kasance ƙasashe da ke tare ƙud da ƙud.
Cikin alaƙar kasuwanci da kuma tattalin arziki da tsaro. Sai dai a halin yanzu an bayyana cewa rikice-rikice da kuma saɓanin alaƙa na siyasa suna ƙara kawo tsamin dangantaka da kuma samun saɓani a tsakanin ƙasashen guda biyu. Rahotanni sun bayyana cewa a halin yanzu jami'an tsaron Isra'ila suna ƙara duba sabbin tsare-tsaren gabatarwa domin kare ofishoshinsu da kuma jakadunsu a sassan ƙasashen duniya sakamakon ƙaruwar tashe-tashen hankula. A gefe guda, masu sharhi sun bayyana cewa idan ya kai ga an kulle wannan ofishin jakadanci, hakan yana nufin cewa akwai ƙaruwar takun saƙa da kuma rashin jituwa tsakanin ƙasashen guda biyu mai matuƙar girma. Wata ayar tambaya wadda mutane da dama ke gabatarwa a halin yanzu ita ce, shin wannan rikici zai tsaya iya ɓangaren diflomasiyya ne kaɗai kawai, ko kuwa akwai yiwuwar sabon rikici ya ɓarke tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar Turkiyya? Me ra'ayinka?
Amma kafin yanzu fa, ƙasar Iran tsoron ƙasar Amurka take ji. Amma da aka zo aka gwabza, aka ce a buga mu gani, a buga mu gani, ba ma ƙasar Iran ba, hatta mu 'yan Najeriya yanzu ba ma jin tsoron ƙasar Amurka, saboda tun muna yara ake ce mana Isra'ila ita ce birni mafi tsaro a duniya, ko sararin samaniyar ta ko tsuntsu ya gifta suna ganin sa, ai wace ya ce wace. Amma sai gashi yadda in an wullo makami zai faɗo jihar Kano, haka ake wulla cikin birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila, kuma ya faɗa kuma ya cimma target. Kun ga duk abin ya zama barazanar banza. Ƙasar Amurkan fa da ake gani ta ce super power, ta fi ƙarfin kafi kowace ƙasa ƙarfin soji na sama. Ƙarshe jirgin da take takama da shi mafi inganci a duniya, ta fi ta iya dama da sayo da wata ƙasa ta mallaka, ita kaɗai ce take da shi sai Rasha. Wannan jirgin ya shiga cikin sararin samaniyar ƙasar Iran, bai fito lafiya ba, kuma bai iya cimma target ba, kuma bai iya yin abin da aka tura shi ba. Akalla guda 14 suka Gabas ta Tsakiya a wannan yaƙin, amma gaba ɗaya inda ka san kumfa a saman ruwa. Jama'a, a yanzu halin da ake ciki, babu wata barazana da ƙasar Amurka za ta ƙara yi wata ƙasa in ƙasar tana da hankali da za ta saurara. Don mu nan Najeriya ana ganin ba mu da makamai, an zo an ce wai an kashe wai ko shugaban Asiya ko waye wai fikira wasu su nuna su irin intelligent ɗin nan ne masu ƙwaƙwalwa, kuma wallahi ƙarya suke. Ƙasar Amurka in kaga sun kashe shi, to da su suka kai suka aje shi a ƙasar, suka ɗauke suka mai da shi gurin da suka ɗauko shi, suka zo suka ce sun kai shi, amma ƙarya suke. Duk inda ake ta'addanci a duniya, za a ƙasar Amurka ce kan gaba. Ƙungiyoyin ta'addanci ita take ɗaukar nauyin su da sunan tallafi. Ana ƙoƙarin a tallafa muku, talauci na damun ku, a zo a kai muku, a kai wasu ɓata gari a cikin ƙasar ku bindigu.
Shugaba Trump na Amurka ya kira taro na gaggawa na Majalisar Tsaro na ƙasar Amurka a kan duba yiwuwan komawa yaƙi. Wato halin da ake ciki kan maganan yin sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda hafsan hafsoshin ƙasar Pakistan, wato General Asim Munir, da shugaban hukumar leƙen asiri na ƙasar Pakistan, wato General Asim Muhammad, sun kama hanya zuwa birnin Tehran na ƙasar Iran don cike gurbi na tattaunawa da ake yi, wato giɓin da ake samu tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wanda a tattauna wannan muhimman abubuwa guda biyu ne. Na farko dai magana akan mashigar Hormuz, na biyu sai magana akan sinadarin uranium. Iran ta ce ba za ta ba da sinadarin uranium ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Wanda shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei, ya ce ba za a bayar ba. Kuma maganar mashigan Hormuz, Iran ta ce yanzu ita take da mallakin mashigan Hormuz. Amurka ta yi haƙuri kawai a zo a riƙa wucewa, za ta bari in aka cire mata wannan takunkumin da shigen da aka sa mata. To amma kamar shugaba Trump ya ƙi yadda, yana tunanin komawa yaƙi. To za mu ga me zai faru cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarfi, data mai daɗin amfani. Kuma kamfanin ɗan shuwa Sub ta fito da wani garaɓasa na gig ɗai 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 har biyar, 5 gig akan ₦1,500. Ku garzaya ku je ku ciro wannan manhajar na ɗan shuwa, ku sai wannan datan na kamfanin MTN, 5 gig 1500 naira. Na gode. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ta ƙaryata ikirarin shugaba Trump na Amurka. Wato ministan harkokin wajen ƙasar China, wato Wang Yi, ya ce maganan da shugaba Trump yake yi ko fadan White House cewa sun yi alkawari ba za a saida ma Iran makamai ba ko ba za a ba ta makamai na ƙasar China ba, ƙarya ne, ba a yi haka ba.
Wato ma'aikatan harkokin wajen ta ce ta ji ana raɗe raɗin cewa shugaba Trump na Amurka, wai a ganawan da aka yi da shugaban ƙasar China, wato Xi Jinping, da shugaba Trump na Amurka, wai China ta amince ba za a saida ko ba mu Iran wasu makaman ƙasar China ba. Ya ce ba wannan maganar. Daman ba batun makamai tsakanin China da Iran. Ku duba wata siyasar duniya. Amma batun wai yarjejeniyan wai ba za a saida ma Iran ko ba za a bata ba, ba su cimma wannan yarjejeniyan ba. Abinda dai suka cimma shine cewa ƙasar Taiwan ta ce, ƙasar China ta ce shigan ƙasar Taiwan da Amurka ke yi tana yanda ta ga dama zai iya kawo musu rashin jituwa da rigima, har ya iya kai ga yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar China. Saboda haka China ta gargaɗi Amurka akan shishigewa akan ƙasar Taiwan da take yi. Abin da aka tattauna kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Kamfanin ɗan shuwa ta fito da wani garaɓasa na 5 gig data kamfanin MTN akan 1,500. Ku garzaya ku je ku sauke manhajar ɗan shuwa, ku samu garaɓasan 5 gig akan 1,500, 1500 gig ɗai har guda biyar. Na gode. Jaridar New York Times ta buga wani rahoto da ya girgiza mutane da dama banda ni. Wato jaridar New York Times ta buga wani labari cewa lokacin da Isra'ila da Amurka suka fara kai hari Iran, lokacin da aka kashe Imam Khamenei da wasu shugabannin rundunar sojoji na Iran, wanda a tunanin ƙasar Amurka da Isra'ila wai a wannan lokacin shine za su naɗa Mahmud Ahmadinejad, tsohon shugaban ƙasar Iran, ya zamanto jagora na gwamnatin Iran. Wanda kwatsam sai kuma ƙasar Isra'ila cikin kuskure ta je ta sake bama-bamai a gidan Mahmud Ahmadinejad, wanda ta sa ya ji munanan rauni. Jaridar The New York Times ta ruwaito wannan labarin cewa gwamnatin Amurka da Isra'ila shirin su kenan. To amma kuma gwamnatin Iran ta ƙaryata magana, saboda ta ce a yanzu duk yadda Amurka za ta yi nan don haɗa gwara kan shugabannin ƙasar Iran, ko tsofaffi ko na kai yanzu ko ministoci da suka taɓa yi, don su riƙa samun bayanan sirri yadda za a lalata shugabancin Iran, a tarwatsa shugabannin, a daina samun haɗin kan, za ta yi. Wanda in aka ce Mahmud Ahmadinejad an so a ba shugabanci, zai samu mummunan matsala da shugabannin Iran na yanzu. Kuma jaridan ta ce wai an tuntuɓe shi kuma ya amince, amma gwamnatin Iran ta ƙaryata wannan labarin fairly and squarely, ta ƙaryata, ta ce ba ma gaskiya ba ne. Wannan tactics ne da wayau na Amurka da Isra'ila. Wato Iraniyawa sun gane Amerikawa fiye da yadda kuke tsammani. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wato ina mamaki yadda mutanen ke ɗauko Amerika da Isra'ila tsaf, sai su ɗauko makircin su.
To jama'a, da dumi ta ɗan kwamedin fa ya fusata. Jama'a, Donald Trump ya fusata, ya kira ta taron gaggawa, yana so duba yiwuwar komawa yaƙi da ƙasar Iran. Kun san me dalilin? Jiya ƙasar Iran sun fito sun nuna yiwuwar saka manyan kuɗaɗe ga duk wanda ya kawo musu ko ya nuna musu inda Donald Trump yake da shi da Netanyahu. Wannan maganan ta bakanta wa 'yan ƙasar Amurka rai, ta bakanta wa Donald Trump rai, ta bakanta wa 'yan ƙasar Isra'ila rai. Wai kamar su ne za a ce an saka kuɗi ga shugabannin ƙasar su. Donald Trump ya ce kamar shi ne za a saka kuɗi a kan shi. Wannan maganan ta matuƙar ƙona musu zuciya, ta matuƙar ƙuntata musu, daidai kuma ku mutu. Ai duk abin da kuka yi wanda ramuwa ne ƙasar Iran take yi. Su waye nan ba ku fito kuna cewa kun saka kuɗi a kansu, kun saka kuɗi a kansu ba? Ok, su ba an rena su ne ba, ku naku ne reni. Ku an muku an rena ku, amma su nasu ba a rena su ba. So nan dai take Donald Trump ya kira taron gaggawa na ƙoƙarin na tunanin shirye-shiryen komawa ƙasar yaƙi da ƙasar Iran, wanda ni na san cewa shi karan kansa ya san, na san cewa ba zai yi wannan, ba zai iya yin wannan abin kai tsaye ba. Wallahi Trump, yanda kuka ji mun faɗa yanzu, duk abin da ƙasar Iran za su mai, da matuƙar wahala ya koma yaƙi da su. In gaya muku gaskiya, yaƙin nan fa dole sai an koma, amma dai ba dai da son Donald Trump ba, sai dai ko ƙasar Isra'ila da Iran. Ƙasar Isra'ila da Iran kuma, duk ƙasar Isra'ila ta kuskura ta shiga faɗan nan ba tare da taimakon ƙasar Amurka ba, wallahi sai ta kwashi kashinta a hannu.
Wannan dalilin ne yasa kuka ga ƙasar Isra'ila suna da manya a ƙasar Amurka, sannan kuma amfanin da suke musu kenan a ƙasar Amurka. Su tilasta Amurka faɗa da ƙasar Iran, su tilasta Amurka ta yi ƙasar Isra'ila faɗa. Na dole, ba wai dan suna so ba, na dole ne. Dan Amurka in ka tare shi, wallahi ko wanda in ka tambaye shi Isra'ila first ko Amurka first, sai dai ce ma wallahi Isra'ila first. Ma'anan Isra'ila first, idan yaƙi an kunna birnin Amurka wuta, aka kunna birnin Isra'ila wuta, to za su yi ƙyale birnin Amurka su je su kashe wutan birnin Isra'ila. Saboda su kusan manyan ƙasar 'yan Isra'ila ne, sun riga sun mamaye ƙasan. To duk abin da za su yi sai dai can su je su yi, amma dai nasara ce ba za su yi ta akan ƙasar Iran ba. Wannan shine, insha Allah ba za su taɓa nasara akan ƙasar Iran ba. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara nuna mana baƙaƙen munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya samu dace.